Amfanin ganyen bado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin amfanin da ganyen bado yake yi. Bado dai wani nau'in ɗan itace ne wanda ake samunsa a cikin ruwa, wanda za ka ga ruwa ya fitar da waɗansu irin fulawoyi, ya fidda wasu tsirrai daga cikin ruwa, wanda za ka ga daga samansa ya buɗe ya yi kamar fulawa, irin fulawar da ake ganin ta irin ta fito a irin gidaje haka da ake shukawa ko kan titi. To bado dai an fi samunsa a cikin ruwa, yana ɗansa a cikin ruwa, kuma shi a cikin ruwa yake fitowa. Ma'ana bado na wata nau'in halitta ce ta ɗan itace wanda ake samunsa a cikin ruwa ko bakin ruwa ko kuma ka gan shi a tsakiyar ruwa. Bado dai yana yin wasu ‘'ya'yaye ‘'yan ƙananu kamar gero da ja da baƙi. To kaɗan daga cikin irin amfanin da ganyen bado yake shi ne, ganyen bado yana maganin ulcer sadidan. Ga wanda yake fama da ulcer zai samo ganyen bado a daka a tankaɗe a kwaɓa da zuma ana lasa da safe da yamma sati ɗaya. Insha Allahu duk nau'in irin ulcer da take damun ka, ka jarraba wannan ganye na bado. Ganyen bado dai ana samun sa a yankin Sahel da Guinea Savannah, duk da dai cewa ba mu sani ba wani yanki na South Africa ma ana samun shi. Ma'ana dai ya fi yawa a Afirka. Afirka ma da ta yamma da ta Central, da inda ka san ruwa yana taruwa kamar kududdufi ko kogi, to ba ruwan teku ba, ruwan kogi haka wanda yake gudana a cikin daji, kana iya samun wannan nau'in ɗaɗan bado. Idan ka je za ka gan shi yana da wata saiwa kamar pipe, wanda idan ka karya shi za ka ga yana da ƙofofi a cikinsa. Shi kansa wannan icen shi ma magani ne. Amma yau mun kawo muku kaɗan daga cikin irin amfanin da ganyen bado yake yi. Ganyen bado ana sarrafa shi ta ɓangaren a yi maganin ulcer. Yadda ake yi mun gaya muku, da farko za ka samo ganyen badonka, in ka samo shi za ka wanke shi, idan ka wanke shi zai bushe, idan ya bushe sai a daka, in aka daka za a tankaɗe, kuma ka samo shi da yawa. Idan aka daka aka tankaɗe sai a samo zuma mai kyau. To zumar fa ya kasance mai kyau ce, inda ake gane mai kyau za ka samu ashana ka ɗan tsone zumar a ciki ka ƙyatta, in dai tana da kyau za ta kama. Idan kuma haɗi aka yi na siga da sauransu, to insha Allahu za ka ga bata kama ba, to wannan zumar ba mai kyau ba ce. Kar a je garin neman gira a rasa ido, mun ce ma zuma ka je ka sa abin da zai je ya jawo maka matsala. To yadda ake, in ka samu ka tankaɗe sai a kwaɓa da zuma, in aka kwaɓa shi sai a dinga lasa haka, ana lasa da safe da yamma tsawon sati ɗaya, da izinin Allah za ka samu sauƙi daga matsalar ulcer ko matsalar ƙirji ta zafin ciki ko ɗaurewar ciki ko zafin ƙirji haka dai alamu na symptom ɗin ulcer. To idan dai ka jarraba wannan ganye na bado ga yadda ake yin sa, to da izinin Allah za a samu sauƙi. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga jin sa kai tsaye. Mun gode.